Suna so kawai gwamnati, malamai su gaya wa gwamnati kawai wane ya zagi annabi, wane ya taɓa janibin manzo, nan take kawai a hukunta shi. In kuna ganin abin da yake faruwa, malamai na sufaye sun je sun zugo jahilai daga cikin mabiyansu su yi zanga-zanga zuwa ga gidan gwamnati cewa Malam Lawal Abubakar na Triumph wai ya zagi annabi. An gane, suna so kawai a kama shi nan take a hukunta shi. Kuma me suka yi? Sai suka dan yanko wani magana daga cikin maganganunsa. Suka dan yanko wani magana daga cikin maganganunsa, ba su fara yankowa daga farko ba, sai suka dan datso maganan. An gane, maganan yana magana ne fa akan cewa maganan mu'jizar manzon Allah. Sufaye suna yawan jingina wasu abubuwa zuwa ga annabi sai mu'jiza ne, alhali ba mu'jiza ba ne. Shi ne ya kawo misalin an haifi annabi sallallahu alaihi wasallam ba tare da kaciya ba, ko an haifi annabi da kaciya, sannan kuma an haife shi da nan an mai yawa yankan cibi, an haife shi da yankan cibi misali. Kawai annabi ya zo duniya ne cibiyan shi a yanke, kuma ya zo duniya ainihin da kaciya, sannan kuma ya zo akwai kwalli a idansa. An gane? Sai Malam Lawa Baka ya ce to kaga wannan magana da kuka faɗa bai inganta ba, babu wani hadisi da ya inganta cewa an haifi annabi, wato annabi ya zo da kaciya, ko annabi ya zo da kwalli, ko an yanke, ko ya zo da cibiya a yanke, babu hadisin. Duk hadisin da ya zo kan wannan matsala bai inganta ba. Kaga ɗaya kenan ko? To tunda bai inganta ba kuma ba zai yiwu ku jingina mu'jiza zuwa ga annabi da wannan ba. Menene illan wannan maganan? To sannan na biyu kuma cewa an haifi mutum, an haifi annabi, wato an haife shi da kaciyansa da sauransu da kwalli, ya ce wannan ba mu'jiza ba ne. Akwai mutane da yawa wanda aka haife su da irin wannan abun. Ya ce hatta ma dabba ana haihuwanta da kwalli. Ina ba gane wannan. Hatta ma dabba ana haihuwanta da me? To nan ne suka yi tsalle suka ce to ya ce irin mu'jizan da annabi ya samu na ainihin haihuwan shi da kwalli, ita ma dabba haka take. Ina ganin haka suka yi ko? Yawa tumaki. Suka ce an ce wai manzan Allah an haife shi da kwalli, ai haihuwan manzan Allah da kwalli daidai yake da haihuwan tumaki. Ina ganin suka juya al'amarin, wanda duk mutumin da ya ji irin wannan magana da aka faɗa hankalin shi dole ya tashi. Yaya za a yi mutum ya kamanta manzan Allah da tumaki har ya ce mu'jizan manzan Allah kaman na tumaki ne? Kun gane? Shi abin da yake so ya nuna shi Lawan Triumph din yana so ya nuna cewa wannan ba mu'jiza ba ne ba. Shi mu'jiza in an ba manzan Allah babu wanda yake da shi kuma. Ya za a yi dabba tana da kwalli kuma a ce manzan Allah yana da shi? Ai ba mu'jiza ba ne wannan. Shi ne shi abin da yake nufi. Kuma ana haihuwa wasu da kaciya, shi ma a ce an haifa annabi a ce mu'jiza. In an ce mu'jiza zai zama to ya keɓanta ne kawai ga manzan Allah. Abu ne wanda ya saba ma al'ada, ba za ka samu kowa da shi ba sai manzan Allah. An gane? To yanzu wannan maganar da ya faɗa a ina ne, menene alaƙar shi da cin mutuncin manzan Allah?
Kariya mai bashi.
Kaga ya ba annabi kariya ne, sannan kuma ya kore jingina ma annabi ƙarya. To a taƙaice dai ina ganin wannan shine dai a taƙaice a yanayin maganar. To in ka ga yadda suka yanko maganar, sun yanko maganar sun kai ainihin odiyan zuwa ga gwamnati. Wasu ce lalle dole ne a ɗauki mataki a gare shi. To su kuma Ahlus sunnan garin suka ce to ai in dai haka ne, ai Abdul Jabbar lokacin da ya faɗi maganganu na ɓatanci ga janibin manzo, ai gaba ɗaya da 'yan ɗariƙa da 'yan izala da 'yan salafiya gaba ɗaya an yi ittifaki a tutse shi, a kai shi kotu. Nan kai shi kotu a zauna da shi a ƙure shi. Kuma haka aka yi. To shi ma ya kamata a ce shi ma Malam Lawan Triumph shi ma ya kamata a tutse shi yadda aka tutse Abdul Jabbar. Kaga idan an tutse shi, in ya so sai a gani da gaske in yana da gaskiya ko ba shi da gaskiya. In har da gaske ya ci mutuncin manzon Allah, ya kamata da 'yan salafiyan da 'yan izalan da 'yan ɗariƙan da waye a haɗu gaba ɗaya A ƙure shi kuma a hukunta shi yanda aka hukunta Abdul Jabbar. Ai wannan shine adalci. To su yan dariƙa ba haka suke so, suna so kawai nan take kawai a kama shi a mai hukunci ba tare da an ji nashi hujjojin ba. Eh, kuma a hana shi karatu. Ko kun san babban laifin shi? Littafin da suke ji da shi, littafin da yan dariƙa suke ji da shi na ƙarshe, Jawahirul Ma'ani, yan ɗan Tijaniya, sai ya ɗauko littafin ya sa a rediyo. A gane ko? To wannan littafin da ya sa a rediyo kullum sai ya tayar musu da hankali. To suna so su ga cewa fa lalle sun ga ƙarshen shi. Ka san ko tunda ya sa Jawahir Ma'ani, in sun ce bai iya fassara ba, to ya zo cikin rediyo ya fassara, su ƙaryata shi. Kaji babban matsalar da aka samu. Ka san sufaye suka yi barazana babu wanda zai iya fassara Jawahir Ma'ani sai su. To sai Lawal ta yi ce na iya fassarawa, bari in fassara, in ba daidai ba ku zo ku gaya, ku zo ku gidan rediyo, a samu wani ya zo gidan rediyo shi ma ya si, shi ma ya zo ya karatu a gidan rediyo ya karyata ni. To kun ga bala'in da aka samu, kuma an rasa wanda zai zo ya karyata, sai zage-zage da sauransu.
Wato gaskiya al'ummar jihar Kano akwai mutanen da suke a ɗauke a rikice jagwab suke game da addini har yanzu.
Allah shi kiyaye.
Ana cewa Kano garin musulunci, Kano garin addini, Kano garin masoya manzan Allah. To amma haƙiƙanin fahimtar me musuluncin yana ba mutanen Kano wahala. Saboda haka wannan maganar da ake akan Malam Triumph, maganganun da ya yi kwata-kwata ba su da alaƙa da wai cin mutuncin manzan Allah ko zagin manzan Allah. Billahi allazi la ilaha illa huwa, masu faɗa ma sun san ƙarya suke yi. Wato abin da yake faruwa yan uwa shine magana ce ake yin ta ta jingina annabi abubuwan da ba karama ba ce, ba wai soyayya annabin ba ce, ba girmama annabin ba ne, sai ku jingina mai da tunaninku da kwakwalwarku ba da ilimi ba, sai a kore su. Misali, ka ce an yi duniya da lahira dan manzon Allah, wannan magana ƙarya ce. Ka ce an haifi annabi da kaciya kamar yadda malam ya faɗa, ƙarya ce. An haifi annabi da kwalli, ƙarya ce. Sai muke cewa a wannan a ture su, a kawo iya haƙiƙanin abin da manzon Allah ɗin ya faɗa da kansa da abin da Allah ya yabi manzon Allah da shi, shine haƙiƙanin yabo ɗin. To nan a nan rigimar take. Sai suke ƙarya su ce waya jingina annabi wa cewa dan akuya ma yana da kwalli. To ƙoƙarin kore wannan abubuwan da ake gaya muku ne, a nuna muku ba karama ba ce, ana haifa arne ma da kwalli, ana komai, ana iya irin wannan abubuwan, duk shirme ne. Amma meye gaskiyar maganar? Gashi nan kawo muku ayoyi, karama ce, mu'jiza ce. An ɗauki manzon Allah daga Makka zuwa birnin Qudus, daga nan kuma an kai shi sama, wato Isra'i da Miraji kenan, karama ce. Allah subhanahu wata'ala ya ba shi Alƙur'ani, mu'jiza ce mai girma wanda Alƙur'ani har yanzu ya gagari mutane. Wato ka gaya wa mutane da aljanu akan su haɗu su kawo wannan littafin, ba za su iya ba, amma an bawa fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ce su kawo sura 10, ba su kawo ba. Idan ka tafi cikin suratu wato Anfal, Allah ya ce wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama wal yubliyal mu'minina minhu bala'an hasana. Lokacin da manzon Allah ana yaki ya ɗeba ƙasa ya watsa ta shiga idan kowanne arne, kowanne kafiri, mu'jiza ce. Amma wayannan abubuwan ba mu'jizozi ba ne. Waya ma sai gashi an samu wasu suna da kwaliyoyi na ƙarya. Kai siyasa ya da kwaliyoyi, kai malam Lawan ya zagi manzon Allah, gwamna a zo ya mana adalci masoyi da gwamna kuma ba malami ba ne, ya ga jama'a ya fito saurare su. To amma akwai abin da ya burge ni, na ga malami ne bayan Daura a wajen, shi kansa malam Daura mamaki ma yake fa kasa kawai kai ke yana mamaki, ya ga jama'a suna kawo abin da shirme ne. To a ƙarshe abin da zan faɗa yan uwa, Malam Abu Salma, Junaidi Abu Salma ya faɗa abin da ya kamata ya faɗa. Ba magana bace ta kotu, ba magana bace ta ɗaure, magana ce ta kira malamai da suke da wannan abin a zama da Malam Lawan Triumph ya kare magana akwai ta, yayi bayani kowa a gane warwara, ba zagi ba ne. Kamar yadda aka yi wa Abdul Jabbaru bai kare ba, shi a yau Malam Lawan zai kare. An gane ko? Na farko kenan. Abu na biyu kuma ƴan uwa musulmi da za mu kalla shine kada wata aba ko kuma wato ƙungiya da take tsakani, wannan ɗariƙa ce, wannan Tijjaniya, wannan Ƙadiriya, wannan Shi'a, ta sa wai ka ce ai yadda za a yi ma in Allah da sai an kama wannan malamin, ba zai kama ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa zai kama ba. Dalili shine abin da yake faɗa a karatu yake. In ma mallawan an kama shi, mu za mu ci gaba da faɗa, akwai mu ma muna nan kuma irin mu sun fi dubu. Wannan shine abin da za mu faɗa.
Gwamnati ta lura ta sa malamai a zauna, shine kawai da za a gano wannan abu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.